Bayan kwana guda da rantsar da sabbin shugabannin da aka zaɓa, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ce muddin ba a kawo gyara a hanyoyin zaɓen shugabanni a wannan ƙasa ba, to kuwa la shakka matsalar za ta kai ƙasar ga wani tsibiri na da na sani a nan gaba. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ce idan har cire tallafin mai ya tabbata kamar yadda shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ambata, ba kowa zai fi kowa ɗanɗana kuɗarsa ba illa 'yan arewa, sakamakon ba su da koda tashar jirgin ruwa guda ɗaya, ga kuma rashin matatun mai masu rai da za su rage raɗaɗin. Yayin da gwamnonin da aka zaɓa suka karɓi rantsuwar kama mulki, mabiya jam'iyyar PDP a jihar Jigawa sun ce sun shiga mamakin yadda gwamnatin jihar ta yi shiru. Babu wani kazar-kazar kamar yadda sauran jihohi suke yi. Na fara naɗa waɗanda za su fara taimaka musu. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shuwaji nake maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ce tsoron shiga gidan yari ya sanya jami'an gwamnatinsa guduwa da kuma shiga wasan ɓuya lokacin da aka sanar cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya lashe zaɓe a shekarar 2015. Kazalika Jonathan ya ƙara da cewa irin yanayin da suka fuskanta shi da jami'an sa yayin mulka mulki ga shugaban ƙasa Buhari a waccan shekara ko kaɗan ba iri ɗaya ne da wadda aka fuskanta yanzu ba. Tsohon shugaban ya bayyana haka ne a yayin da ake zantawa da shi a wata kafar yada labarai, inda yake amsa tambayoyi kan yadda ya karɓi kaddarar faɗuwa cikin gaggawa a shekaru 8 da suka gabata lokacin da shugaban ƙasa Buhari ya hau. Haka kuma ya ce babban abin da ya sa shi karɓar ƙaddarar faɗuwar shine ƙasar ce a gabansa, ba wai buƙatarsa ba, wadda kuma abu ne mai muhimmanci kowane ɗan siyasa ya fi saka ƙasarsa da al'ummarsa gaba, ba wai buƙatar iyakansa ba. Ko da yake ya bayyana shakku kan tsarin gudanar da zaɓen ƙasar nan duk da an samu canji daga tsohuwar hanya zuwa ta amfani da na'urar zamani. Amma dai har yanzu ya ce akwai manya-manyan matsaloli da muddin ba a gyara kansu ba, za su iya kaiwa ƙasar zuwa wani tsibiri na da na sani a nan gaba. Tsohon shugaba Jonathan na wannan magana ne a daidai lokacin da ake ci gaba da saurarar karar zaɓen da ya gabata, wadda jam'iyyar PDP da Labour Party ke kalubalantar nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu na zama shugaban ƙasa a zaɓen ranar 25 ga watan biyun wannan shekara. To sai dai duk da waccan kara da masu hamayyar suka shigar bai hana rantsar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba, bikin rantsuwar da aka ce shugabannin ƙasashe kusan 25 ne suka halarta, har ma shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ke baiwa Tinubu tabbacin cewa za su yi aiki tare, musamman kan abin da ya shafi farfaɗo da tattalin arziki da kuma tsaro. Sai dai a jawabin shugaban na karɓar mulki ya yi ikirarin cewa batun ba da tallafin man fetur ya zo ƙarshe ƙarƙashin mulkinsa. Kalaman da ake ganin ya sanya masu gidajen mai da dama rufewa, yayin da tsirarin da ba su rufe ba kuma suka ƙara wa litar mai kuɗi. Kamar yadda a jihar Ebonyi aka rawaito cewa kowace lita ana sayar da ita ne kan naira 1,200, wasu jihohin kuma 600, wasu 650 da sauran mabambantan farashi kan kowace lita. A wani martani da ta yi kan wannan mataki, ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu IPMAN ta ce bata goyi bayan ɗaukar wannan matsaya da tsohon shugaban ƙasa Buhari ya jingine ba. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Chief Okadike Chinedu ya ce ya kamata shugaban ƙasar ya tattauna da 'yan kasuwa kan lamarin kafin ɗaukar wannan mataki na cire tallafin zuwa ƙarshen watan gobe. Kazalika Chinedu ya ce ba sa goyon bayan wannan matsaya, sun faɗa sun ƙara faɗa. A daidai lokacin da koda ɗaya cikin matatun man fetur ɗin da ake da su ba sa aiki, wadda kafewa kan wannan matsaya ka iya haddasa tsadar kayayyaki da matsanancin yanayi ga talakawa da a koyaushe suke tsammanin sauƙi. Haka kuma ya ce ƙungiyar a shirye take ta yi aiki da sabuwar gwamnatin Tinubu, sannan kuma akwai tarin hanyoyin da suke da suna warware wannan matsala maimakon janyewa tallafin gaba ɗaya a wannan yanayi. A cikin jawabin sabon shugaban ƙasar na karɓar mulki a ranar Litinin da ta gabata ne dai ya ba da tabbacin kawo ƙarshen maganar tallafin, sakamakon yadda gwamnatin tarayya ke kashe maɗuɗan kuɗaɗe wajen biyan tallafin wadda ba za a iya ci gaba da yi ba.
Shugaban ƙasar na 16 a Najeriya ya ce babu wani alfanu da biyan kuɗin tallafin ke da shi, illa laƙume kuɗin da ya kamata a yi wasu ayyukan more rayuwa ga al'ummar ƙasa, irin su ilimi da lafiya da ayyukan yi ga matasa, wadda shine kai tsaye zai bunƙasa rayuwar al'umma. Tinubu cikin jawaban nasa bai gushe ba yana mai cewa ya yaba wa gwamnatin shugaban ƙasa Buhari wajen ɗaukar matakin kawo ƙarshen abin tun da farko, wadda ke taimakawa masu ƙarfi kawai, talaka kowa baya jin daɗin sa ko da kaɗan. Shin wayya ma wannan tallafi yake ne da kusan kowane shugaban ƙasa ke tsoron cirewa, kuma wace rawa yake takawa idan an bayar, sannan kuma me zai haifar idan an cire shi? Amanallahi Ahmad Muhammad.
Tallafi shine yau misali gwamnati yau ana sai da abu misali a kasuwar duniya ko a wace irin kasuwa, misali abin nan zai zo ɗan ƙasa ₦10, ta ce a to ɗan ƙasa ya biya ₦6 misali, mu za mu cika ₦4. To shine maganar tallafi. To amma kundarin maganar tallafi da muke a Najeriya, amma Najeriya babu tallafi a cikinsa Muzammil, babu shi ko kaɗan. Saboda haka Yawwa, kai tsaye gwamnati ta ce wa ɗan ƙasa za mu ƙara kuɗin mai, man na ƙasan nan ne ko ba gane ba.
Me yasa babu shi?
Akwai kuma abin da tura suke cewa comparative advantage, ko kuma abin da mu muke cewa misali musulmai, duk inda Allah ya aje dukiyar dole sai ɗan ƙasa ya ji daɗin wannan dukiyar da Allah ya shimfiɗa a ƙasarsa, shine comparative advantage. Man nan na ƙasar nan misali akwai matatun man mu guda huɗu wanda su ake ba ganga 445,000 su tace. In ba a iya tace man a cikin gida, akwai tsari wanda ake cewa crude oil swap, wanda zaka kai wannan gurbataccen man ko ba gane ba, a baka abu uku wanda kake amfani da shi a ƙasar ka, shine fetur, gas, kananzir. Kuma ka san shi gurbataccen mai Muzammil nage daɗi 10 ne ko kuma nage daɗi 100, ana fitar da sinadarai ka yafi 100 a jikinsa. Saboda haka wannan abin da muke cewa fetur, gas, kananzir ba ma shine ribar gurbataccen man ba. In ka duba kuma man wanda ake kawo maka yanzu tatacce a Najeriya, ana kawo maka mafi kankantar daraja, ana sayan maka da shi da tsada. Saboda haka ina tallafin yake? Babu tallafi a cikin man ƙasar nan.
Me yasa gwamnatoci daban-daban suke kuka ba sa son wannan tallafin, har ta kai gashi ma suna so su cire shi?
To ai misali gwamnatocin duk da suke baya sun riga sun sai da ƙasar, sun jingina da ƙasar, tsarin tattalin arziki suka dora ƙasar wanda Bankin Duniya da Bankin Lamuni suka dora tattalin arzikin ƙasar mu shine tsiya ta ƙasar ka, talauta ƙasar ka. Saboda haka lokacin da ka je duk ka ci bashi iya wuya, su kuma duk waɗannan tsare-tsare ko ba gane wanda za a tsiya ta kasa a talauta kasa shi suke cusawa gwamnatocin da za su zo baya. Saboda duk gwamnatocin nan da za su zo, duk masu madafin ikon nan sun riga sun yi habzi da dukiyar ƙasa. Saboda haka idan su yana kan wannan dukiyar, gidajensu, 'ya'yansu, lafiyarsu, dukiyar duk tana wannan ƙasashe. Saboda haka ba su da bakin magana, abinda turawa nan suke so haka za a yi.
Yanzu zan yi tallafin man fetur da Tinubu yayi yana da wani tasiri ne? Wani irin tasiri zai?
Na farko ina faɗa maka daman in ka duba misali ai tattalin arzikin ya gama durƙushewa, mutu kwakwai ne rai kwakwai, saboda tsare-tsaren tattalin arziki wanda Muhammadu Buhari ya bari, ka gane, ya riga durƙusa da tattalin arzikin. Shi abin da ya kamata ya wa ɗan Najeriya gata, ka gane, kuma kishin ƙasar da san ƙasar, shi Tinubu kamata ya faɗa ɗan Najeriya yau in aka tace mai a ƙasar nan nawa za a sha man nan. Kuma na faɗa maka nan da kwana 40 60 za a fara tace man nan, wannan matatan mai misali ta Dangote, nan da wata 2 zuwa 3 matatan man Port Harcourt Refinery an ce za ta fara aiki. Saboda haka yau an tace man nan a cikin gida nawa za a sha shi Muzammil, sannan an kawo man nan daga waje nawa za a sha shi. Amma abu ne ake kurman baki, kullum sai a ce maka landing cost naira kaza, naira kaza, naira kaza. Kuma kar ka manta tun 2016 aka cire tallafin mai, aka cire man nan daga naira 85 kai aka ƙara farashin mai ya tafi 145, yau aka mai da shi officially 190, a kan famfo ana sai da shi 220. Saboda aka ba tallafi na ko sisi misali a man ƙasar nan. In ka duba kuma in aka bar wannan ƙasa babu hukunci ko ba gani aka ba kowa ya ci karansa ba babbaka. Yanzu in ka duba man diesel wanda tattalin arzikin baki ɗaya ta alaƙar kansa ƙasar nan babu wuta, a yau kana sai man diesel naira 800, 950. Me ya haifar waɗa? Kaga ya haifar da hauhawar farashin kaya da kuma durƙusewar tattalin arzikin mu misali.
Janye tallafin nan da aka yi cikin satin nan yana da illa ne ga rayuwar ɗan Najeriya?
Ai misali sai dai abin da ɗan Najeriya ya gani kawai na musifa na bala'i yanzu.
Amanallahi Ahmad Muhammad kenan mai sharshi kan al'amuran tattalin arziki. Wani abin ɗaure kai cikin wannan abu shine yadda daga wancan jawabi na shugaban ƙasa a ranar Litinin zuwa wayewar garin Talatar nan, sai aka lura kwatsam gidajen mai da dama sun garkame, wasu kuma sun ƙara kuɗin man zuwa nanki biyu kan abin da ake sayarwa a baya. Shin ko me ya haifar da haka tun kafin a kai ga ayyana cewa daga lokaci kaza wannan umarni ya fara aiki? Ga shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu Bashir Dan Malam.
'Yan Najeriya su da kansu, kowa mai mota ɗaya, uku.
Sai kaga ya ebo motocinsa ya shiga gidan mai, wanda yake akan hanya damansa sai ranar Juma'a misali ya sha shi ranar Asabar sai wata Asabar, to yanzu da ya ga inda mai yake zai faɗa ya shiga. Sakamakon haka za ka ga gidajen mai aka samu cikowa. A yanzu idan na ce ka je gidan mai ka sha mai a cikin minti 10 ba zai yiwu ba. A shekaran jiya da jiya da shekaran jiya waccan mu muke kira a zo a sha wannan man, amma yanzu kuma baya yiwuwa saboda yanayin yanda 'yan ƙasa suka ɗauki abin da muhimmanci. So amma dai mu a ɓangaren mu ki abin da mamaki ba, domin mun san ita gwamnati wadda za ta tafi dama ta faɗi ta ce a da February ma za ta cire wannan subsidy ɗin ta ƙara ɗaga 'yan Najeriya zuwa June, July. So kaga abu ne wanda yake bin duk wanda yake bin wannan al'amuran ba abin mamaki ba ne, domin dama baya cikin kasafin kuɗi na bana shi wannan al'amari. Sai dai mutane kaman wanda kowa da layinsa zai ga abin kaman ya zo kai tsaye ne, amma mu ba mu yi mamakin wannan al'amari ba.
A matakin ƙasa an ce ƙungiyar IPMAN ta yi watsi da wannan ikirari na shugaban ƙasa, har ma ya buƙaci da kamata ya ce an tattauna kafin ɗaukar wannan matsaya. A gefe guda kuma su ma kansu wasu daga cikin masu gidajen man an ga kamar sun ɗaga litarsu daga sanar da wannan al'amari, wasu kuma sun rufe ma ba sa sayarwa gaba ɗaya.
Ka ga wanda kaga ya rufe gidan mansa ƙarewa yi, dole ka ga bayan da zai ya buɗe. Wanda kuma kaga ya ƙara to ya danganta, dama haka dole ka samu wani ya tafi da sauri, wani kuma ya tafi a hankali. Wannan kenan. Shi kuma wannan shugaba shine na ƙasa namu. Yanzu magana da nake ma na ɗan bincina ma ne, muna nan muna ta mitin, kuma idan muka kai ƙarshen mitin ɗin za ka ji matsayinmu. Dole ne ba yana magana ba ne a kan cewa subsidy, a'a, dole akwai kuɗaɗenmu, muna bin billions of naira wanda muke bin gwamnati, kuma kuɗin nan ba na gwamnati ba ne, kuɗaɗe ne na namu da mutumin da yake Jigawa, da wanda yake Katsina, da wanda yake Kano, da wanda yake Abakaliki, da wanda yake Lagos, mu muke tattara wannan kuɗin. To ba a ba mu kuɗaɗenmu ba, kaga dole ya fito yayi wannan maganganun. Amma magana mu doka bata ba mu dama ba mu ce mun yadda ko ba mu yadda ba. Amma kaga mutanen arewa mu za mu shan wahala, domin mu ba mu da wannan abu, ba mu da ko ruwa teku wanda jirgin ruwa zai zo ya faka a zo a sauke a depot depot. Amma muna nan muna tattauna, daga ƙarshe kuma za ka ji matsayinmu insha Allah.
Bisa tsinkaye wasu na ganin kamar kuɗin akalla lita na iya kaiwa wani mataki idan wani abu ya tabbata. Kamar me al'umma za su ji a matsayin hasashe?
A'a, wannan ba za ka ji daga bakina ba. Muna nan muna tattaunawa, duk abin da muka yi za mu fitar da sanarwa guda ɗaya, za mu fitar da farashin da muke cewa Allah da al'umma ba su shiga cikin mawuyacin hali ba.
Malam Bashir ɗan Malam kenan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu a arewacin Najeriya. To sai a ɓangaren masu hamayya na ganin wannan ba komai ba ne illa tukuicin zaɓen da 'yan ƙasa suka dangwala wa jam'iyyar APC, wadda kafin hakan ma sai da aka ba su tukuicin atamfa da kuma taliya. Alhaji Aliyu Tukur Gansa.
Dama kowa ya tsirariya ya san za ta zub da ruwa. Kuma abin da muke ta gaya talakan Najeriya kenan, da talakan Arewa da mutan Arewa da ƙasar nan Najeriya, kan cewar APC a ƙarƙashin gwamnatin Buhari ta yi kwamacala da yawa. Yanzu ga sun zo sun sake zaɓarta, jam'iyyar da ta maida iyayensu mabarata, ta maida su 'yan gudun hijira, duk ake sace su suke biyan kuɗaɗe, ake kashe su, ake harbe su, aka hana su aikin gona, aka hana su noma. Yau ya ilahi aka ba su taliya da atamfa suka zaɓi jam'iyyar APC.
Wani zai ce fa kamar fatan sauƙi ya kamata a ce a yi, la'akari da kowa yana cikin ƙasar nan, kuma matsalar nan kusan shi furtawa ya cewa zai janye ko kuma an janye tun kafin su kansu masu gidajen mai ɗin a kai ga sun fara fuskantar sabon tsarin da za su yi a ce shine ba tallafi ɗin, ya zuwa yanzu an ga sun canja lita, abubuwa sun ƙara da malmalewa. Ba ka ganin su kansu 'yan ƙasa su ma da tasu matsala ɗin, ba wai ikirarin shugaban ƙasa na janye tallafin ne ya ƙara haddasa wannan matsalar ba a halin yanzu?
Akwai abin da Bature yake cewa dancing around the cycle, wato rawa a gefen da'irar da za a yi rawar. Kullum mutum in zai yi magana, yi magana ta gaskiya. Kada son zuciya ko buƙata ko baƙin ciki ko hassada ko ƙyashi ya sa ya ƙi faɗar gaskiya. Ko kakanka ne ya rashin gaskiya, Annabi ya ce ka faɗa. In ya so daga baya ka je ka nuna masa ya yi rashin gaskiya kai da shi.
Amma magana ta gaskiya, babu wani zancen gyara. Kai ma ka ce da malmalewa. Duk inda ka an ce da malmalewa, to abu fa da malmalewa zai. Wannan shine sakamakon wato talakan Najeriya da mutanen Najeriya da ma'aikatan Najeriya da sarakunan Najeriya da masu kuɗin Najeriya da 'yan bokon Najeriya da 'yan siyasar Najeriya. Yawancinsu an ba su kuɗi sun ci amanar jam'iyyoyinsu, an ba su kuɗi sun ci sun ɓatar, kuma sun san abin da ba daidai ba.
Alhaji Aliyu Tukur Gantsa kenan, jigo a jam'iyyar PDP. Ba mamaki ire-iren wannan ƙalubale da aka kwana da sanin za su faru da kuma waɗanda suka zo bakatatan. Ta sanya 'ya'yan ƙungiyar nan ta Tinubu ɗan Modirola Grassroots Mobilization ta shirya wani taron addu'a don neman ɗaukin mahalicci a wannan gwamnati, ko dai a samu a kai ga inda aka dosa. A ci gaban kawo muku hira da wasu cikin jagororin ƙungiyar irin su Abdulrashid Ali Zareku, na mai cewa fatansu shine a tuna da su da zarar gwamnati ta zauna. Baya da neman tabarakin cewa Allah ya nuna wa jagororin gwamnatin fuskokin waɗanda suka yi mata zagon ƙasa a lokacin zaɓe.
Ka san shi mulki, Allah ya baka mulki yana da bambanci da kuma Allah ya baka damar kyautata a wannan mulki. So mun zo mun shirya wannan addu'o'i don Allah ya ba waɗannan shugabanni dama ko tunani mai kyau ta yadda za su kawo abubuwa masu kyau ga al'umma, mutane su amfana. Mu kuma da muka zo muka yi ta gwagwarmaya ya za a yi a kai ga gaci, Allah kuma ya taimake mu ya karɓi addu'o'inmu na baya, muka zo muke yin sabbin addu'o'i. Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda za su mora, kuma ya sa hakan ya zama alkhairi ga mutanen jihar Jigawa da kuma ƙasa gaba ɗaya.
Duba da dama ƙungiyoyi idan sun shirya ko sun yi abubuwa a lokacin yaƙin neman zaɓe, gaba ɗaya sai ka neme su ka rasa. Gashi an kawo ga gabar yin wannan addu'a da kuke yi, mai mataki na gaba ko kuma kun gama aikin ku kenan?
To, ka san ƙungiyoyi dama suna da suna kala-kala, ko dai suna da focus, ma'ana wani abu da suke tunkara iri daban-daban. To mu babban burinmu shine, kamar yadda na faɗa ma, muna so Allah ya taimake mu, wasu daga cikin mu, misali kamar shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, muna so Allah Ubangiji ya sa a duba masa wani matsayi musamman a jihar Jigawa mai kyau, wadda zai iya wato kusantar gwamnati, zai ba shi damar kawo shawarwari masu kyau ga al'umma. So kuma hakan muna ganin in Allah da kusancin da mu muke da shi da mutane na ƙasa, kamar yadda sunan wannan ƙungiya tamu yake, Grassroots Mobilization for Asiwaju Dan Modarola, wato samunsa cikin wata kaliba na gwamnati zai taimaka wajen kusantar gwamnatin da ba shawarwari, kuma hakan zai amfanar da mu kuma zai amfanar da al'umma da muka je muka tankara da irin yayin yaƙin neman zaɓe. To mu ina mai tabbatar ma ba za mu tsaya iya nan ba, daga nan har a gama gwamnati, inda gwamnati ta daidai za mu fito mai commending gwamnati, inda bata daidai ba za mu kira attention ɗinta, akwai buƙatar a yi kaza, akwai buƙatar a yi kaza saboda kaza da kaza da kaza. Muna ba da shawarwari kuma ba za mu gushe ba insha Allah har sai mun ga shawarwarin da muke bayarwa suna ana yin su a aikace.
Baga Abdulrashid Ali Zareku, shi ma Associate Professor Maharazu Muhammad Nasir na mai cewa kyakkyawan zaton da suka yi wa wasu shugabanni ta sanya su wannan addu'a.
Kamar yadda alamu suka nuna ga 'yan uwana, ana ta addu'o'i, kuma shi Alhaji Umar Namadi mutum ne da muka imani bisa tarihinsa da kuma gogewarsa a lokutan baya, insha Allah zai kawo gyara, zai kawo ci gaba, musamman harkar economy da ɗauka aiki da sauran abubuwa masu kyau a wannan jiha tamu. So saboda haka muna roƙon Allah ya karɓi wannan addu'a, kuma sannan muna roƙon jama'a in suka koma gidajen su ci gaba da gaya wa Allah, Allah ya masa jagoranci, Allah kuma ya tallafi wannan gwamnati.
Dokta Maharazu Muhammad Nasir kenan. Yanzu kuwa sai mu danan jihar Jigawa, mu kuma fara da batun rantsuwar da sabon gwamna ya yi a ranar Litinin, wadda wasu cikin kalaman gwamnan suka zamo abun kalla da kuma nazarta. Tuni da dama cikin gwamnonin da aka rantsar a waccan rana suka fara bayyana sunayen waɗanda za su dafa musu wajen gudanar da gwamnati a matakin farko. Lamarin da ya sa Yahaya Harka na jam'iyyar PDP ke bayyana mamakin yadda a jihar Jigawa ya ji shiru, babu wani kazar-kazar kamar yadda sauran gwamnoni suke yi.
Kullum muna faɗa cewa za mu ci gaba da bibiyar gwamnati, za mu ci gaba da bibiyar wannan tafiyar, ba za mu bari a yi abin da bai kamata ba. Domin sauran jihohi da ƙasa mun samu labari cewa Yi wasu naɗe-naɗen daga cikin kunshin gwamnati, mutanen da suke da muhimmanci waɗanda ba sa buƙatar a yi jinkiri a tafiyar gwamnati. Amma jihar Jigawa har yanzu mun ji shiru. Shin tambayar da muke wa mai girma gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi, shin zarge-zargen da mutane suke yin cewa wannan gwamnatin za ta yi amfani da umarnin tsohuwar gwamnati ya fara tabbata, ko ku a'a kana jira a zo a baka umarni ne? Mu a matsayin mu na 'yan jihar Jigawa mun yadda cewa kai aka zaɓa a gwamna, kuma mun san cewa kai kake da iko kai duk wani mukami da yake jihar Jigawa wanda zai taya ka aiki.
Wai harka kwana nawa da karɓar rantsuwa da nema ko awanni nawa ne dai?
Ko kwana ɗaya ne, ina mai tabbatar maka lokacin da aka rantsar da mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa Dr. Alai Sule Lamido, yana barin kan mambari ya zo ya yi mukaman da za su taya shi aiki. Haka mai girma Malam Badaru Abubakar, haka Dan Moɗi muke sare kai, kuma mun ga cewa ba za ka yi hakan ba. Amma mu abin da muke tambayar mai girma Dan Moɗi, muna so mu ji ina wannan gizon yake sakar. Kuma mu 'yan jihar Jigawa ne, mun yadda cewa za mu ci gaba da bibiyar hakkin 'yan jihar Jigawa.
Ba ku ci sabula ko kun yi gaggawa ba wannan harkar kuwa?
Sannan maganar ita ce dama fa kullum muna faɗa cewa ba ma so a zo gabar da za mu ce dama mun gaya wa 'yan Najeriya kasa zaɓi jam'iyyar APC.
Ba ku ci sabula ko kun yi gaggawa ba?
Yau gashi ya fara tabbata daga rantsar da mai girma shugaban ƙasa, ina mai tabbatar maka har talaka ya fara shiga cikin yanayi. Wannan abun ba haka ya kamata ba, ba haka ɗan Najeriya ya kamata ya tsinci kansa a ciki ba.
Da aka yi mai wai.
Maganar ita ce wannan janye tallafin ba shi muka so mu ji a bakinsa ba, ba shi muka so mu tabbatar ya zartar da shi ba.
Amma fa shi cewa ya zo ƙarshe, ba an ce maka yau ya fara aiki ba, ba ka ganin akwai halayya watakil da mutane irin kan waɗanda su ma suke taimakawa tunda an ga halin da ake ciki yanzu?
Karfa ka manta yanzu daga ambata wannan abun babu gidan man da zaka je ka sha mai da sauƙi. Kowanne gidan mai layi ake, daga wannan aka rufe sai wannan ake layi.
Amma shi ma wannan laifin Tinubu ne shi da ya ba da waccan.
Laifin Tinubu ne. Maganar ita ce mu abin da muka so mu ji shine ya ɗauki layin da talaka zai samu sauƙi, irin su buɗe boda, irin su ya za a yi talaka ya samu sauƙi a rayuwarsa.
Yahaya Harka na jam'iyyar PDP kenan. Da su abin kada sha'ani irin na siyasa, shuhada'un jam'iyyar APC irin su Hamza Ismail Burtalan sarkin yaƙin Honorable Tasi'u Soja Bangajiya ya zo yi wa mutanen da suka halarci taron rantsuwa. Baya ga neman a yi duba duk lokacin da aka zo naɗin mukamai, domin kar tarihi ya maimaita kansa.
Bisa yadda jiya muka ga jihar Jigawa, ko in ce birnin Dutse, ya karɓi dandazon al'umma daga ko'ina a cikin faɗin jihar Jigawa, wanda wannan yasa muke ƙara godiya ga al'umma. Kuma muna sake kira ga mai girma gwamna, to lokaci yayi da ya kamata ka buɗe idonka a duba mutanen da ya kamata a zo a baiwa dama, domin a baya an ɗauki mutanen da aka bai wasu an ba su kwamishinoni, wasu an musu SASA, amma sun zama 'yan anshin shata, mutanen da ba za su iya zuwa su kawo akwatin su ba balle su ci mazaɓarsu.
To amma sabuwar gwamnati ce duk da jam'iyya guda ɗaya ce, ba gani kamar salon watakila zai iya canza wajen zaɓo waɗannan mutane da kuke ta magana?
Eh, ai akwai mutanen da aka ɗauke su a baya, amma a akwatin su ma su cin zaɓe suka yi, balle su zo su ci mazaɓar su.
Saboda me?
To muna kira ga mai girma gwamna a duba irin waɗannan mutanen. Akwai mutane waɗanda suke ba da gudunmawa suna nan a ɓoye, waɗanda ba za su sa riga mai ƙaro su zo gaban mai girma gwamna.
To amma da ka masa lissafin sunayensu watakila sai ya fi ankarewa da irin waɗannan mutanen.
Yanzu gashi ka ɗauki babban misali, idan ka ɗauki kamar irin su Shehu Umar Chamu, kowa ya san irin gudunmawar da bawan Allah nan ya ɗauka ya bayar a jihar Jigawa da ita kanta ƙaramar hukumar Dutse. Idan ka ɗauki irin su Kabiru Ali, tsohon kwamishina, wannan bayan Allah iya su idan na ɗauko misali na baka a ƙaramar hukumar Dutse, na tabbatar.
Su kuma tsaffin kwamishinoni da shugabannin da suka gaza fa suka kasa cin mazaɓinsu.
To shi ne ake gaya mu waɗanda suka gaza, mai girma gwamna ya san su, duniya ta san su, kuma yanzu ne za a fito a yi musu hukunci irin na siyasa.
Saboda kun ci zaɓe kenan kun kai ga nasara.
Duk wannan nake yabawa zababben dan majalisar jiha Honorable Tasiu Ishaq Soja, wanda muna sa rai nan da 13 ga wannan wata da za mu shiga shi ma zai karɓi rantsuwarsa. Mu muna da yaƙinin Honorable Tasiu Soja zai taimaki ƙaramar hukumar Dutse, zai cire ƙaramar hukumar Dutse a cikin wasu kangi da take fama da su. Muna da tabbacin Honorable Tasiu Soja zai tafi da matasa. Muna da tabbacin Honorable Tasiu Soja zai taimaka ɓangaren ilimi da dukkanin abin da ya shafi rayuwar talaka a jihar Jigawa da karamar hukumar Dutse. Honorable Tasiu Soja, muna masu yi maka fatan alkhairi da yardar Allah kai zaka jagoranci majalisar jihar Jigawa.
Kawo Burtalan sarkin yaƙin Tasi'u Soja kenan. Yanzu kuwa sai layin godiyar da muka jiyo Ahmad Umar Galadima na yi kan aikin ruwa da ya ce wani mutum ya yi musu. A daidai lokacin da suke zagaye gurin shugabannin al'umma, amma ba a samu damar aiwatar musu da wancan abu ba.
Akwai bohol da suka lalace wanda ana ta neman ƙoƙarin gyaran su. A wani ɓangaren masu sun je wurin kamsila dai abin bai ba. Aka kawo min korafin abin a matsayina na Galadima Fulanin Birnin Kudu, na kai wajen mai gida na Muhammadu Ba Birnin Kudu, domin aikinsa ne. Kowa ya sani cewa duk wanda yake Birnin Kudu ya san cewa yana taimaka ɓangaren da ya shafi ruwa da mahauran al'amura. Ina kai masa a rubuce cewa ga wasu boholes akalla guda biyar ko sama da haka wanda suke buƙatar gyara, an nema ba a samu wanda zai gyara ba. Nan take ce mu je mu samu mai gyara, muka je da shi. Daga cikin bohol ɗin da aka gyara akwai ta Dukari, Mun je gaba ɗaya faisanta sun lalace, sun yi tsatsa, sun yi ƙofofi, haka muka sake mata sabi. Muka wuce Bagamandu, nan ma muka zare ta muka sa mata sabi. Muka je mu Kolumi, aka zare bohol ɗin aka samu sabin faisa. Sannan muka je mu Ilasa, su kuma hannun ma ya kare, sabon kai aka sa wannan bohol ɗin. To wanda ya zo ya gaya mun ya ce ga san je san nema bai musu ba, kuma aka zo wurina na kai inda aka yi, ai magana ce a buɗe.
Amma yanzu tunda an riga an yi shi ba fi sabilillah ya riga ya ba, ai bai kamata shi an zo ana cewa gashi.
Idan ka faɗa ba laifi ba ne, domin wanda ya yi ake cewa yayi. Ko a siyasa idan ka je an ce ba ma yi, to ba yana nufin wai baka iya ba ne, akwai kuskuren da kai ka gyara. Akwai a dokoki mun je mun gyara musu solar ta lalace wata 3 babu ruwan sha a cikin garin Dokoki. Na rubuta na kai mai gidan Muhammad Uba, an je ran da na je na rana ya ce mu je mu samu mai gyara, muka je muka same shi a rana ya masa alar dan rabin kuɗin aiki. Aka je aka gyara wannan solar akan naira 105,000, haka aka yi wannan waldar solar. Sannan yanzu haka a cikin garin Dokoki akwai masallatai guda biyu. Ɗaya tuni dama kusan gyara ne haka, an kai buhun siminti ƙwaya 20 an gyara masallacin, ɗaya kuma fulo ne na ƙasa aka gyara. Sannan akwai irin su Barnawa, su ma bohol ɗinsu ta lalace, an je an gyara. Wannan a taƙaice kenan nema, domin a cikin garin Birnin Kudu akwai bohol akalla su ma guda bakwai da muka gyara. Akwai akan Karofi, akwai a Makwalla, sannan idan ka zo akwai masallaci shi ma da aka je aka yi masa tiles. In ya duba ya ga cewa na abin ya dace a yi, babu je ka dawo, kawai in za a yi za a yi, kawai kai tsaye za a yi.
A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sini da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.